Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jinjina ta musamman ga matasan Nijar, jinjina ta musamman ga shugaban ƙasanmu, jinjina ta musamman ga dukkanin shugabanninmu na ƙasar Nijar, fatan alkhairi zuwa a gare ku, jinjina ta musamman ga sabon ambasadanmu Muhammad Kato da aka kawo shi na Libya, jinjina ta musamman ga dukkan wasu manya-manyan shugabanninmu na Nijar duk inda faɗin Nijar suke. Fatan alkhairi zuwa ga matasan Nijar, Allah ya tsare ku cikin tsarewar shi. Matasa suna tambaya cewa har yanzu Abakhali bai yi magana akan maganar da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya yi akan ya ce 'yan ta'adda mukaman da ke gare su mu ba mu da su, sun fi ƙarfinmu. Bindigogin da 'yan ta'adda suke da Nijar ba ta da su. To magana ta gaskiya, hasken da zan baku akan wagga magana ta shugaban ƙasa, wannan ya nuna muku shugaban ƙasa Muhammad Bazoum mutum ne wanda ba a ɓoye-ɓoye da shi. Mutum ne wanda ake kyautata mishi zato na mutumin ƙwarai ne wanda yana son gaskiya a kullum. Ya nuna muku cewa ne shi bai wani kwane-kwane, shi a direct yake duk inda yake kawai. Magana ce a fito a gaye ta ko a gayi gaskiya ko kuma a yi ɓata. Shugabannin da suka gabata, kun taɓa ganin wani shugaba ya zo ya ce muku 'yan ta'adda suna da bindigogi wanda ya yi ƙarfin sojojin Nijar? Ya fito ne ya gaya muku clairement gaskiya. Kuma a nan gaba ma ku mushi uzuri, za ku ji maganganu daga bakin shi a nan gaba, wanda za ku fahimci tsarin nan yadda yake tahiya, wanda za ku fahimci cewa addu'a ne kawai yake buƙata. Wallahi addu'a ce kawai za ta tsirar da shi. Yana da kyakkyawan niyya, wallahi il a toujours l'intention de faire le mieux possible ya samu a samu tsaro a Nijar. Parce que exemple kin da zan baku yanzu, a nan Afirka babu wani shugaba wanda aka kyautata mishi zato da so, wanda kowa ya so shi kamar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya. Da ya hau mulki ya kuka gani? Mutane da kuɗinsu suka zaɓe shi, ya kuka gani yanzu? Ta'addanci ƙaruwa yi ko raguwa yi? Ya kasa ne ko ya? Ba ya kasa ba ne, kamar yana so ya yi abun ya yi ƙarfin shi ne. Abun ya wuce yadda kuke wannan harkan ta'addancin. Duk wani shugaba da zai hau Nijar ko kuma zai hau Najeriya, mulkin Najeriya ko mulkin Nijar, mulkin Afirka, wallahi tallahi wanga tsari abin da yake buƙata addu'a wurin talakawan shi kawai. Mu koma ga Allah, mu roki Allah, shi zai kawo mana mafita. Shi shine lam yalid wa lam yulad, shi ne zai kawo mana mafita.